Saboda haka yanzu in zan yi bayanin salon kwanciya, zan ɗan yi, kun dai gane iya ne, zan ɗan sha kwana. ‘Yar uwata mace, yau na zo miki da wani salon kwanciya wanda za ki kwanta ki gamsar da mijinki. ‘Yar uwata mace, a matsayinki na mace, kin san dai in za ki kwanta already ko da ba da miji ba, tsaftar jikinki yana da daɗi. Ki gyara ko ina na jikinki yanda ke kanki in kika kwanta za ki ji jikinki ya miki daɗi. Ba wai ai yau baban Mamman ba a ɗaki na yake ba, saboda haka ba ma zan gyara gado ba, ba ma zan kunna turaren wuta ba. Kai, brush ɗin ma da nake na dare yau saboda ba a ɗaki na yake ba, ba zan yi ba, saboda na san baban Lami ya tafi Rijana. To haka ‘yar uwa babban kuskure ne. Namiji kullum idan yau ya zo ya ji ki fes fes fes, gobe ya zo ya ji ki fes fes fes, gata ko tafiya zai yi zai gwada mamayar ki. Shin ya ga bari ya dawo miki a cikin bagatatan ya ga shin yanda yake samun ki ɗin nan a koda yaushe haka zai same ki, ko kuma wannan tsaftar kina yi domin shi ne. ‘Yar uwata mace, ko mijinki na gari ko bai gari, ki tsaftace kanki, ki tsaftace jikinki, ki gyara gurin kwanciyanki. Kaddara ya ce miki na yi tafiya ba zan dawo yau ba sai gobe. Abin da ya sa da kika saba da yana nan ki yi shi, ki gyara ɗakin ki, ki kunna turaren ƙamshi, ki gyara gadonki, ki tsaftace jikinki ko ina ya zamana cikin ƙamshi kamar dai yana nan. To irin haka zaki ga ya iya mamayar ki, ya dawo. Kawai ya dawo ya saba dama kullum in zai kwanta da ke zai ji ki fes fes kina tashin ƙamshi. Ranar da ya ce miki ba zai dawo ba, kawai kin kwanta ga ki nan bursus. Ke kanki kin kwanta in kika yi nishi sai kin toshe hanci saboda tsabar yanda numfashin ki ma yana wani ƙari-ƙari, yana fitar da wani hamami. Za ka ga wata macen abin takaici bakinta har hunhuna yake yi. Ƙafarta ko in ta haka in ta ja gado sai ta tattara baki ɗaya zanin gadon saboda tsabar ƙazanta. ‘Yar uwata mace, kina tafka babban kuskure. Mu mata an san mu ‘yan gayu, ‘yan ƙyale-ƙyale, ki tsaftace ko ina na jikinki. Ba wai dole ba za ki gayu ba, ai ni mummuna ce ba zan gyara ba. Ko mummunin in kika gyara, ai ba a mummuna. Ba a mace mummuna sai dai rashin gyara. Ko mun kyan ki ke za ki mai da kanki mummuna. Ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah da ya ƙara aure a kwanakin baya kaɗan. Kawai an je an ɗaura aure, ya shigo gida kawai aka ga ya kama ƙofa. Yana ta zabga kuka. A'a, abokan shi haka da yake abokan wasa ne aka dinga dariya ana me ya faru. Ya ga ranar uwar gidan nan ta tsokano kin da ba taɓa tsokanowa ba. Ta haɗu ta cakare. Kan nan ya ji gyara, an yarfa ƙananan kitso, ta yi ɗinki fitet, ta matsa ko'ina, ta fito cakaras. Sai ya ga ma amaryar da yake ikirarin zai kawo bata fi wannan uwar gidan da komai ba. Ashe tsabar rashin ƙazanta ne ya maida ita koma baya har yake tunanin wannan ta gama da haka bari ya kawo wata. Amma saboda yau an ɗaura mai aure, ta gyara ɗaki, ta cakare, ta yi lalle, ta yi wasu abubuwa wa'inda za su taimaka mishi ya jawo ra'ayin shi. Kawai wannan sai ya sa ya fashe da kuka. Ana lafiya lafiya ya dinga Allah ya isa kin cuce ni, ba zan yafe miki ba. Dama haka kike da kyau, kika sa na je na ƙaro aure, kina sane da kuɗin abinci ma da ƙyar nake samu, kuɗin makarantar yara ma da yaya nake samu, kika sa ni na je na ƙaro aure, dama kina da kyau. To ƴan uwana mata da yawa mu muke mai da kanmu baya sai mazajen mu su mai da mu baya. Ko mun munin ki kawai ki mai da kanki ai duk matan duniya nan, matan da suke Afirka ke har da wa'inda suke Indiya babu kamar ki. Wallahi ko mun munin ki in kika mai da kanki kyakkyawa ta ƙarfi da yaji. Ƙarfi da yaji shine ki dinga tsafta kullum, jikinki ya kasance cikin daddaɗan ƙamshi, ki zama mana cikakkiyar mace. Wallahi sai kin ja hankalin mai gidanki. Domin dama duk duniya namiji ba zai ɗauko ki ya kawo ki gidan shi ba sai in yana son ki. Da zaran yau an ɗaura muku aure ya kawo ki gidan shi, kin tabbatar da soyayya ce ta sa ya kawo ki haka. A gidanku ya saba ganin ki cikin jambaki da hoda da gazal, in ya zo ta'i ana kashe mai murya, ana luguguyta murya. Kafin a gaya mai magana ma sai an lallaɓa shi. In ya koma gida a mai tas, ka isa gida lafiya. Irin shi ya ɓaci a mai tas a mai kalamai har sai ya tabbatar da hankalin shi ya kwanta. Amma da zarar an ce yau ya kawo ki gidan shi, shikenan tsiwa da bala'i da masifa ya tashi. In ya ce ki abu ma, ni fa gaskiya na gaji, ka takura min. Bayan da yana zuwa ƙofar gidanku luguguyta shi kike kina lallaɓa shi baki son ya tafi. Ƴan uwana mata da yawa mu muke fara haifan mu da gidajen mu illa.
Mu muke fara buɗe ƙofa da har wata za ta samu ta shigo cikin gidajenmu. Kin ganni nan, ni ce ta huɗu gurin mijina. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ni ce ta huɗu. Amma a kullum ni gani nake babu wata mace kamar ni. Saboda na riƙe gyara, na riƙe tsafta, kuma na riƙe abuna hannu bibbiyu. Ba wai a ce wai kina da kishiya sai kin haɗa da boka, sai kin haɗa da malam, sai kin haɗa da shan ruwan rubutu ba. Zancen banza ne wa'innan abubuwan. Ki riƙe gyara, ki riƙe tsafta, ba boka ba malam, za ki riƙe gidanki, ki zamana ke kike juya gidanki, kike da iko da gidanki. Ba wai sai kin bi malami ya baki laya kin zo kin zara ma miji a ƙasan gado ba. Ya baki fitsarin kaza kin zo kin tsula mai a cikin abinci ya ci, da haka ne zaki mallaki zuciyar namiji. Shi namiji kamar yaro yake. Daina kika karkata shi nan zai karkata. Inda kika juya shi nan zai juya ne. Sai kin jajirce, sai kin mai da hankali. Ƴan uwana mata da maza, kar ku manta, a wannan topic ɗin na dai kawo muku matashiya ne, na ce muku salon kwanciya, yadda mace za ta kwanta ta gamsar da mijinta yadda ya kamata. Misali, kin kwanta akan kujera two seater ne, ba wai zaki zamana kin yi burɗinɗin da ke ba ne. A'a, in kin kwanta kan kujera two seater, already dama kin san ita kujera tana taimaka ma mace wurin ganin ta buɗe jikinta yadda ya kamata. Za ki ɗaga ƙafar ki ki ɗora ta saman kujera. Shi mijin zai shiga tsakiyar ki. Ba wai in miji yana saduwa da ke zamana kina wani mammatsa jikinki, kina wani abubuwa ba, haka kuskure ne. Ki saki jikinki sosai, ki bashi yayi yadda ya kamata har sai ya ishe shi. Mijinki ne, babu wata kunya, babu wani tashin hankali tsakaninku, aure ne ya haɗa ku, sunna ne, kuma aikin lada kuke yi. Saboda haka sai kin jajirce, sai kin dinga sakin jikinki domin ganin shi ma ya samu biyan buƙata, ke ma kuma ki samu biyan buƙata. In ya zo yana saduwa da ke kina wani mammatsewa, ƙarshe ma ke zaki ji ma kanki ciwo, ke zaki zo ki takura kanki. Amma ki saki jikinki, ki mai abubuwan da ya kamata, hakan shi zai taimaka miki, shi zai taimaka mishi ku samu gamsuwa 100%. Ƴan uwana maza masu son magani, package ɗin magani na Yasmin Harka, saurin releasing, ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba, fitar farin ruwa, fitar ƙuraje, rashin kuzari. Ku daure ku yi odar ingantaccen package na Yasmin Harka, domin tabbas in kuka yi amfani da wannan maganin za ku kira ni ku bani labari. Ga masu odar magungunan nan, na tabbatar da kun san amfanin su kuma kun san yadda aikin maganin na yake tafiya. Ina godiya sosai ga ma'abota kallon shafi na. Sunana Yasmin Harka.